بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 6 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1436, wadda bata zo daidai ba da 24 ga watan Mai ya 2015. Idan mun manta ba, muna cikin Suratul Kahfi ko? Mun tsaya kan aya ta 70, haka ne? Inda Annabi Khidr yake sanya wa Annabi Musa ka'ida can dai za ka bi ni to ba tambaya har sai nama bayani abin da ka ganewa. Ku gane ba an taba karatu ba tambaya ne? Ba ce ake ba tambaya ba, ce ai hatta uhditha laka minhu fikra. Ba tambaya amma kai haƙuri, zan ma bayani can gaba. Kana fahimta wannan? Dan kada yau ne ce to mu ba a tambaya. A in ba a tambaya to ya za a fahimci karatu? Ya ce kada ya tambaya, duk buƙatar tambayar da ke da ita ya shiru, za a bashi amsar a gaba, ba sai ya tambaya ba. An gane ka'idar da ya sami? Saboda haka za mu tashi kan aya ta 71 kenan ko? Fantalaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yarda da sharaɗin da aka sanya masa. Allah ya ce fantalaka, sai suka tafi su biyu. Hatta idza rakiba fi safina, har su biyu suka hau jirgin ruwa. Kharaqaha, shikenan sai ya fasa jirgin ruwan, shi malam ɗin kenan. Qala, sai Annabi Musa ce akharaqtaha litughriqa ahlaha, yanzu ka fasa jirgin ruwan nan dan ka nutsar da wanda suke cikin jirgin ruwa. Laqad ji'ta shay'an imra, lalle ka zo da babban lamari, abu mai firgitarwa gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Sahih Bukhari ya ce fantalaqa yamshiyani ala sahil al-bahr. Annabi Musa da Annabi Khidr suka tafi su biyu, suna tafiya a bakin teku haka nan. Hatta marra bihim safina, har wani jirgin ruwa zo wucewa. Manzo Allah ke mana tafsirin da kansa. An fahimci wannan? Kafin mu ci gaba da tafsirin manzon Allah, da wa da wa suka tafi yanzu? Na'am, Annabi Musa da Khidr. Ina almajirin yake? Na'am, yana me? A fantalaqa tathniya ce ai. Hatta idza rakiba, ba ce fantalaqu ba, hatta idza rakibu. Saraka zahirin Qur'ani almajiri da bai cikin wannan tafiyar, yana nan ne har aka haɗu da malam. To me ya sa bai bi su ba? Hana shi suka yi bi su? Allahu alam. Allah bai faɗi ba, manzon Allah bai faɗi ba. Ina ma ta fahimci wannan. Ina laifi tunda almajiri ya samu darajar shi ma bayani shi ya fito a Qur'ani har aka kai malam tare. Ai ba laifi, kai ka samu wannan matsayin mana. An fahimci wannan? To manzo Allah ce suna nan sai ga jirgin ruwa zo wucewa, sai suka tsaye da jirgin ruwa.
Manzo Allah ce fa'araful Khidr, masu jirgin ruwa sai suka gane a wancan Khidr ne. An fahimci wannan? Sai suka ɗauke su da ghairi nawlin, ba tare da cewa su biya ko sisi ba. Kamar kai ne yanzu kana direba, kayan lodin Lagos zaka tafi, sai ga Malam Isa shi Lagos, za ka shi kuɗin mota? Wallahi ƙarya kuke. Ƙarya kuke. Makaji sai da nan zai tun yaushe zai ɓace ma sai ya turo ɗan kamasho dan kama Malam Isa ya gan shi, sai ya turo ɗan kamasho ga wani malam ya ce an shi kuɗin shi. Sai an gama haɗa kuɗin an bashi, sai ya taho sai ya shiga motar. Sai an tashi an ga kamar ɗan limi haka nan, sai ya kamar zai bai zarci a aka maka lashe ka shiga cikin motar. Allahu akbar, Allah bai iko ba Allah shiga cikin motar nan kai ikon Allah da yawa yake. Ya shake kuɗin shi. In an je ta gina za a ci abinci, sai zai riga malamin nan a'a ban nan sai ba shi 200. Shi kenan rabon shi kenan. Haka muke illa man rahima rabbuk, ba tare ka zama to ba. Akwai wanda yake ba Lagos ba ko Ghana zaka, in dai gane Malam Isa wallahi ba zai shigo sisi ba. Amma yan kali ba hukunci da kalilan, la yukum bin nadar, kullum ba hukunci da yan kalilan, ana hukunci da mafi yawa ne. Shi yasa nace kai da Wike hukunci ba za ku an shi kuɗi ba, da nasu mafi yawan za su an shi kuɗin su tsaf. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan, sai jirgin ruwa sai aka ɗauki Annabi Khidir, Annabi Musa ba tare da biyan ko sisi ba. Shine hatta idza rakiba fi safina, har sai da suka hau jirgin ruwan, kharaka, ana cikin tafiya an kai tsakiyar ruwa malam, inda sama ikon Allah, ƙasa ikon Allah. Ka san duk abin da ake hawa ba mai firgici kamar jirgin ruwa. Wanda ce jirgin ruwa jirgin sama ya fi hadari ne, amma firgici zai tashi hankali ba kamar jirgin ruwa. Domin idan ka zo za ka duba gabas ba komai sai ruwa, kudu ba komai sai ruwa, arewa ba komai sai ruwa, yamma ba komai sai ruwa, sai kuma duhun teku kawai. Kuma kai kasan yanzu da aka samu matsala to bai da za a yi. Gara jirgin sama shi gaba ɗaya zai yi su sai ku tashi aiki. Amma wannan ba za a tashi aiki ba, hankali kuma bai kwanta ba. An fahimci wannan? Sai da aka yi tsakiya, Annabi Musa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa kharaka safina bil qadum, sai ya ɗauki guduma kai malam, katakan da aka haɗa kai jirgin ruwan sai yana samun ɓangare ɗaya na bugewa haka nan. An fahimci wannan? Ya bubbuge kusoshin wani ɗan ɓangare aka ɗan cire katakon, shi da kharaqaha. Tarayya ne da ko'ina, ko da musulmi da dukkan su, to in akwai mutumin kirki to shi zaka ce Allah ya ba da. An fahimci nan karatu? Ga musulmi guda biyar, to amma ga mutumin kirki ya bi duk sauran kirki, to shi zaka ce Allah ya ba, dan shi ne alkhairi din insha Allah ta'ala. Ina ma na fahimci wannan. To balle kuma afa naj'alul muslimina kal mujrimina ma lakum kayfa tahkumun. An fahimci wannan karatu? Su suka kai suka baro mu irin masu wannan ajiya mutane su ba ai da ai to shine alkhairi, to shikenan shine alkhairi, ba ma bai duk sun ci da tashi kenan, kuma shikenan ba. Wata na kashe babanka, kana ji kana gani ba yadda za ka yi, a zuwa ta da matanka a kora su kuma daki kora haƙi. Allah kare mu da kariyarsa, Allah gafarta mana zanuban. Na'am, amin. Eh, Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi waliyyi salihin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 2 ga watan Jumada al-Akhir, Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na da shekara 1436, wadda bata zo daidai ba da 22 ga watan March ya 2015. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da tafsirin suratul Kahfi. Mun tsaya kan aya ta 26, haka ne ko? Ma'ana an gama mana bayanin Ashabul Kahfi, an gama abin da ya kamata a sani dangane da su, an riga an sani. Inda akwai buƙatar wani abin da ake sa a sani da su da Allah ya faɗi. Ina ba ta fahimci wannan. To za mu tashi kan aya ta 27 insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ka karanta abin da aka yi maka wahayi na littafin Allah mahaliccinka. La mubaddila li kalimatihi, babu mai iya canzawa ga ainihin kalmominsa. Walan tajida min dunihi multahada, kuma ba wata mafaka kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala da zaka samu. Da Allah ya ba manzo Allah labarin Ashabul Kahfi, dama kafin ya ba da labarin su ya ce shi zai bashi labarin su bil haqqi. Ba ka nan ba ne ba? Za mu baka labarin su da gaskiya, ba ƙari ba rage. So abin da aka bashi labarin su a kansa shine da Alqur'ani. To shine sai ake ƙara tabbatar da shi a nan cewa watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik. Ya Rasulullah, ka dinga karanta abin da aka yi maka wahayi na littafin Allah ma da cika shine Alqur'ani. Watlu a nan wurin na ɗaukar ma'anoni guda biyu. Yana ɗaukar ma'ana tilawa da kuma ma'ana attalu. Attilawa na nufin karatu kenan, ka dinga karantawa. Attalu kuma na nufin ka dinga bin Alƙur'anin. In ka karanta ka bi ka aiki da shi. An fahimci wannan? Domin karatu ba tare da aiki ba, mutum ya karanta Ƙur'ani bai aiki da shi ba, akwai matsala. Sai Ƙur'ani ya zama to hujjatun alaihi kenan, hujja a kansa. So manni guda biyu Allah ke ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan wurin, ya karanta Qur'ani kuma ya bi Qur'ani ya aiki da shi. Wanda da dama wurare da dama Qur'ani mun san Allah na manzo Allah umarni da karatun Qur'ani. Itlu ma uhiya laka menene? Wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Ce ka karanta abin da aka saka maka daga Allah subhanahu wataala, ka tsaye da sallah. Ina ba ta fahimci wannan. Umarni ne na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta Qur'ani. Allah kuma sai ya ce masa warattilal Qur'ana tartila. In za ka karanta Qur'ani ka karanta shi a natse ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta fahimci wannan. So tunda an ba manzo Allah umarnin karatun Qur'ani, to da ni da ka kuma na'am, karatun Qur'ani ba mustahabi ba ne ba, farillin farilla ne. Ina ba ta fahimci wannan. Faqra'u ma tayassara menene? Kaji ba ce dole su koyi haddace ba. Haddacewa wannan baiwa ce daga Allah nake ba su Malam Isa. Ina faɗa mace wannan. To wani sai a samu ya haddace izi 50, wani 40, wani 30, wani 20, wani 10. Ina laifi ko da kamar na aka samu izi 5? Akwai laifi ne? Babu laifi, mata yassara. Ina faɗa mace wannan. Matsalar da ka zo da ƙiƙam ba karatun balle haddar. Ina fata fahimci wannan. Wannan shine matsala.
Ka duba yadda Allah ke ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshen suratul Namli, an bani umarni an abu da rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu menene ana kuna min almuslimin wa an
أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarin Annabi Lutu da mutanensa ko cewa mutane ne wanda shi Annabi Lutu ya musu wa'azi cewa su daina kwana da maza. Fama kana jawaba qaumihi, jawabin mutanensa bai kasance ba, amsar da suka bashi bata kasance ba, illa an qalu, face suka ce akhriju ala lutin min qaryatikum, ku fidda mutanen Lutu daga garinku, innahum unasun yatatahharun, su mutane ne masu tsarkakewa daga ainihin zunubi. Kaga nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala cewa fa ma kana jawaba qaumihi, ma'ana duk karatun da ya musu ba su da wani amsa da za su ba da, illa dai kawai aka koma hujjatu shaidaniya. Ya ce fasikanci suke, ya ce iskanci suke yi, sun kasa kare abin da suke yi, sai suka ce akhriju ala lut min qaryatikum, a kore su daga ku kore su daga ainihin alƙaryar ku. Kaga babu hujja kenan. Inda akwai hujja me na kora ciki? Sai aka hujja. Kaji mutum na faɗa, yana zagi, yana waye, yana cika baki, ba hujja ne. Yana akwai hujja, shi addini baya da bai da tashin hankali a cikin sa. An fice na karatu? Haka kafin ma ce aka wala tujadilu Ahlul kitabi. Kaji ko da kafiri zaka yi jayayya da shi a musulunci, to billati ahsan ne, kalmomi masu daɗi masu kyau, ba wani magana zagi, ba rigima ciki. To balle kuma ce da musulmi dan uwanka kuma addinin da ba nawa ba naka ba, to me na rigima, me na tada jijiyar wuya? Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala yake cewa duk lokacin da zai je munazara da wani cikin malaman zamaninsa, shi kullum addu'arsa Allah ya sa wancan ɗin shi ke da gaskiya. An gane karatun? Shi kullum zai je munazara da wani, fatansa Allah ya sa wancan ɗin shi ke da gaskiya, yadda shi Imam Shafi'i zai karu kuma. An gane karatun? To amma kai ko baka da gaskiya dai sai kai ƙoƙari ka samu wal muquzatu wal mutaraddiyatu wan nadiyatu wa ma akala sabu, sai ka maka kawai. In an ce illa ma zakatu kuma suka ce Allah Allah ya isa. Ai tashi hankali. Allah ya sauke. Suka ce ku kore su daga ainihin garin ku, innahum nasun yatatahharun, su mutane ne masu tsarkakewa. Ma'ana suna masa isgilanci ne wa. Eh, ai kaga sauran nan masu tsarki ne, a kore su daga garin, su masu tsarki ne, bayan Allah ne na ƙwarai. Isgilanci suke yi, amma ai zancen kuma gaskiya ne. Annabi Lutu da mutanensa ba masu tsarki ba ne ba, masu tsarki ne, bayan Allah ne na ƙwarai wanda ba su son kazanta. Allah ce fa anjaynahu ahlahu, muka tseratar da shi Annabi Lut da jama'arsa, illa mar'atahu, sai dai matarsa, ita ba tseratar da ita ba. Qaddarnaha min al-ghabirin, mu hukunta ta ta zamanto cikin da su wanzu a cikin azaban Allah. An riga yi bayani can baya a suratul Hudu da suratul Hijr ko ba la hajata ila takrar, ba san kama kuma mai ta a nan wurin ba. An tsare da Annabi Lutu don suka imani da shi, amma matarsa ba tsare da ita ba. Tunda menene? Ta yadda da abin da mutanen take yi. Ku gane, mata Annabi Lutu ba ta luwaɗi, ba ta musahaka, ba ta luwaɗi, ba ta baɗago. Me ya ja mata bala'i? Yadda da abin da suke yi. Ka'ida kuma arrida bil kufr, menene kufrun? Yadda da kafirci kafirci ne. Yadda da sabo, to da kai ne mai sabon da ɗaya kuke. In ba ku manta ba, sai na Umar radiyallahu anhu yana khalifa, an taɓa kama mashaya giyaye suna shan giya.
An mace na karatu? Suna shan giya cikin gida kana sun kulle, aka ja ka kamo su. Amma saka samu wani tare da su, shi bai sha giyan ba, sun ba da shaida sha shi ban da shi, bal ma ranar azumi yake. Sannan masa ya ce to shi zai fara bulala 80. An gane karatun? Eh, bai sha giya ba kuma yana ma ta ɗau'i man sama yau lillahi ko. Me yasa aka fara da shi? Ai yarda da abin da suke shi yasa ya zo na tare da su. Da bai yarda ba ya zo na tare da su? Ya zo na tare da su ba. Allah kare mu da kare sa. Saboda haka ba yi take ba, amma tunda ta yarda da abin da suke yi sai aka hada da ita wajen menene? Wajen azaba kenan. Allah ya ce wa amtarna alaihim matara, muka yi masu ruwan sama na musamman. Shi yasa ce matara, ruwan sama ne na musamman, domin ba ruwan sama wanda ka saba ba ne ba, ruwa ne na menene? Wa amtarna alaihim hijaratan min sijil menene mandud musawwamat inda rabbik bi ba'id. Ruwan sama ne na duwatsu daga cikin wutar jahannama. Yasa ce wa amtarna alaihim menene matara. Allah ce fasa'a matarul munzarin. Amma ko wannan ruwa da aka yi wa wanda aka yi masa gargaɗi ba su ji ba, wannan ruwan ya munana. Munzarin wanda aka yi wa gargaɗi, munzirun masu gargaɗi. Haka ne? Eh? Ban ji ba. Haka ne ko ba kan ba ne ba? To ku bani aya. Taharraku ya ibadallahi. Aha. Ya qadi. A dawo alƙalin musawaka ko? Aha. Wa rahmatullah. Aha. Yau shine suratul Safat. Innahum alfu aba'ahum dalin fahum ala athari menene? Saka ya walqad dalla qablahum menene? Fihim fanzur kayfa kana aqibatul munzirin. Arsalna fihim munzirin. Mun aika musu da menene? Masu gargaɗi. An ce munzirin ne tunda akan sa aikin ya fada. Su wanda aka tura din ce fanzur kayfa kana aqibatu menene? Munzirin. Munzirin da munzirin. An fahimci karatu? Allah ya samu dace. Qul alhamdulillah.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا وجعل بين البحرين حاجزا. أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce qul alhamdulillah. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Sana amincin Allah ta tabbata akan bayinsa waɗanda ya zaɓa. Allahu khairun amma yushrikun. Shin Allah shine mafi alkhairi ko abin da suke haɗa Allah da su? Nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala ce, manzo Allah ce qul alhamdulillah, ka ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Malaman tafsiri sun kasu gida biyu kan me dalilin cewa manzo Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah a wannan wurin. Wasu suka ce Allah ya ce masa ya godiya ne yadda Allah ya halakar da kafiran da aka ba mu labarinsu, aka tsere da ainihin mu'mine da bayan Allah na ƙwarai. To duk inda aka halakar da kafirai sai a gode wa Allah. Faqudiya dhabir alqawmi alladhina zalamu menene la rabbil alamin lanami kenan. Allah ce aka halakar da azzalimai, to godiya sai ta tabbata ga Allah malicin dukkan halitta. To su kenan wannan cewa qul alhamdulillah yana da munasaba da karatun da ke a baya. Allah jikansu da rahama, Allah gafarta musu, Allah ba su lada. Zance na biyu wanda kuma shine mafi ƙarfi, cewa wannan qul alhamdulillah bai da munasaba da karatun ba. Allah na son ya ba da dalilan tauhidi ne wajen guda 10 a jere. An fashe na karatu? Dalilai ne zai ba da kan tauhidi wajen guda 10 a jere. To shine za a buɗe abin da godiya ga Allah da salati wa annabi yadda ake fara huɗu ba. An gane karatun? Suka ce daga nan aka samu ma duk inda za a fara huɗu ba ko za a fara littafi, to sai a fara godiya ga Allah, a yi salati ga manzon Allah, sannan sai a kawo bayani. To wannan ya fi ƙarfi insha Allah ta'ala. Qul alhamdulillah, kace dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, aminci Allah ta tabbata ga bayansa zababbu wanda shi Allah ya zaba. Su waye bayansa zababbu? Na'am, annabawa da kuma da shugabanni? Wato ka ce shugabanni cikap. Aha. Allah eh? To ai shine annabawa da manzanni. Abdullahi da Abbas ya ce sahabban manzan Allah masu shiga shi. Dan su ma yadda aka zabo shi manzan, to su ma zabo su akai. Abin da saka duk cikin gudun ba sabi ko ɗaya ba ku da qualities din ne. Eh, abin sai da qualification. To ba wanda ya cika wannan ƙa'ida cikin mu, shi sa ba zaɓo shi aka kashe wancan lokacin ba. Ku yanzu da ku aka kuka yi da tare da manzon Allah, kaf a matsala ya samu. Tun da ya ce ka yi sai ka ce to wai da gaskiya manzon Allah da gaskiya ka bai. To ga sai aka zaɓo mai wanda yake da ya ce su yi sai su yi. Kai, ban daɗe a makaranta makaranta man larabcin nan. Malam da Allah ta ne addu'a akan neman aure da nake da yan majalisi. To in Allah in akwai alkhairi ciki Allah ya baka. In ba alkhairi Allah ya rusa ya baka wanda tafi alkhairi. Ba ku son wannan addu'a ba zan ba ku son wannan addu'a. Na rasa dalili. Wannan shi kuma shine addu'a mai kyau. Ina amfani bari bare. Na? Ba amfani bari bare. Ka je ka liƙe wa yarinyar mutane a ce ba za a baka ba, ka ce a kai dai dan Allah, dan san manzon Allah, dan a Taura da Linjila, dan Zabura, fi su Ibrahima. Kashin da kuma bala'i ce gare ka. Sai a baka kawai sai da ji labarin kayi nan. Allah ya sauke. Menene?
To mun gane ba ni ma.
Ya?
Na ji ya ce a taitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli wal jufu azizu
Sallallahu alaihi wasallam. Aha. To na gane karatu, to na gane karatun. Cewa ya ji a titu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli, na ji na samu manzon Allah yana sallah wal jawfi azizun ka azizul mirjal ko min al buka. Sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, amma kukan da yake yana shisheka, kai ka ce ruwa ne ke tafasa akan a cikin tukunya, yadda yake kuka a cikin sallar. An fice na karatu yana shisheka haka nan don tsoron Allah. Kai ko ka taba sallah ma kana kuka? Wannan ga muka wani ya taba gaya ma a Makka, a Makka ya ce mun ga ta ma na ce na'am. Na ga liman na ta kuka ko lafiya? Allah bai wai shi abin ya rabu shi ko lafiya ko wani shi ne mutu ko aka yi dan shi bai taba yi ba shi da yake kuma bai kasa su ba a yi. Da kaga dan Najeriya ya kuka, matar shi ce ta rasu. Eh, matar shi ta rasu kana mai taza ce kai ai hajiya, ai tsakaninmu da hajiya. Allah ya sauke.
Allah ya gawata wa zalubin, Allah ya kara mana imani. Kana sha me kace? To Allah ya kara mana imani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah shirya da mu shine addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai kwambinta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mai kun guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana, abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka ƙarfin sa. Allah kawo mana ƙarshen wannan bala'in. Allah kawo mana ƙarshen wannan bala'in. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ai ba kuɗi gare su ba, su kuɗi gare su ne. Da ya ce su bari sai su bari. In ya ce mutum ya je kashe ubansa zai kashe shi. Na mata mu ce wannan. Eh, matsalar ne ya ce lokacin da suka yi tafiya, wani wanda aka sa musu jagora ya ce to zai haɗa wuta kowa ya shiga ciki ke faɗa. A za su faɗa ai. Wani ce kai jama'a a ja tafi manzo Allah tukun. Ba faɗa wutar ita ce matsala ba, a'a manzo Allah ya yarda ko bai yarda ba shine matsala. A ja tambo shi ya ce a faɗa to a faɗa, ba sauran bayani. Illa kai ne ma. Kai ni ba gaskiya sun nan ne dai haka ne dai kan wallahi ne dai zan yi ritaya ne. Saboda haka ibadin ladina safa ya hada da manzannin Allah da mala'ikun Allah da ainihin sahabban manzan Allah, tunda dukkan su zababbu ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala al-alamin. Dan menene? Dhurriyatan ba'daha wallahu ish alim. Ina ba ta fahimci wannan. Sai ce to ka ce godiya ta tabbata ga Allah, sa'annan amincin Allah ta tabbata ga bayan Allah zababbu. Kaga wannan ayar sai ta zo ma daidai da wata aya a wata sura can ina hanginta yanzu. Wace aya ce? Aha. Qul alhamdulillah menene? Ayati fatarifuna. A ba ta bace ba. Allah ba da lada. Wa salamun walhamdulillah rabbil alamin. Ita ce suratul Safa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Kaga ibadil ladzina istafa su ne mursalina. Kaga da karatu? Salamun ala ibadi alladhina istafa. To sai ka je safa sai ta ce ma subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. An gane karatu? Allah ce Allahu khairun amma yushrikun. Shin Allah shine mafi alkhairi ko abin da suke hada Allah da shi? Yana makwatantuwa ne? Bai makwatantuwa. Allah shine biyadihi alkhair. Eh, alkhairin ma gaba ɗaya hannunsa take. Shine mahallicin alkhairin, shine mai alkhairin. An fahimci wannan karatu? To zai jero dalilan tauhidi yanzu. An ga yi mukaddama, an gode wa Allah, ai salati ga manzanni, to ga dalilan tauhidi. Kuma waɗannan dalilan kuma aqaliyan ne ba naqaliyan ba. Kasa akwai dalili wanda ke naqaliyan, akwai kuma aqaliyan. Akwai dalili wanda ke naqaliyan shine wanda za a cirato daga littafi ko manzon Allah ya ce kaza. Aqaliyan kuma wanda ko duk mai hankali zai iya gane shi ko ba jami'a aya ba. An gane karatun? Sai Allah ce amman khalaqa samawati wal ardh, wane ne ya halicci sama da ƙasa? Na'am. Ba sai ka ba da ansa ba ai. Ba ka da wata ansa da ma fiye da wannan. Ko dai tambaya yake cewa wa ya halicci sama da ƙasa, ko kuma a'a yana tabbatar ma ne. Amman khalaqa samawati wal ardh, shin yanzu wanda ya halicci samai da ƙasai? Wa anzala lakum minas sama'i ma'an, ya saukan muku da ruwa daga sama. Fa ambatna bihi hadayika, muka tsirar da ainihin lambuna da wannan ruwan za ta bahaja masu burgiya masu ban sha'awa. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ai ba ku iya tsirar da ainihin tsirran da kuma itacen. A ilahun ma Allah, yanzu akwai wani abin bauta tare da shi wannan Allah ne wannan aikin? Bal a hum qaumun ya'dilun, su dai mutane ne kawai wanda suke ƙoƙarin su haɗa Allah da wani wanda kuma ba su haɗuwa. Kaga sai ya fara da abin da fi komai girma, ita ce sama. Abin da ɗan adam ke iya gani da idonsa ba mai girman sama, ko akwai ne? Babu. Amma abin da baka iya gani da idonka akwai abin da bai sama girma ko? Me shi? Na'am? Allah shiga ne?
Kursi farko ma tukun kan ma a je wajen al'arshin. To sai amman khalaqa samawati, shin yanzu wanda ya halicci samman nan guda bakwai da irin ayoyin da ke cikin sammai din, ga taurari, ga rana, ga wata, ga iska, ga mala'iku, ga ruwa can zaune a saman, ko ba ruwa a ƙasa akwai ruwa a saman. Ya ka fara kwararar da na saman, in ba a sa masa geji ba kuma na ƙasan ya cike duk kowa ma ya ta ya ƙara gaba. Wanda ya halicci wannan sammai wal arda, kuma ya halicci ƙasa, ga ta nan shimfiɗaɗɗa iyaka ganinka, kuma shimfiɗar da babu irinta. Wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Ƙasa ce ya ce shimfiɗa ta muka yi, madalla da gwanayen shimfiɗa mu sun mu Allah. Haka ya ce. Ga shimfiɗar shi nan, kai ka yi taka magani. Ruwan sama ya zo, wa zai da tashi shimfiɗar? Na'am, shimfiɗar satin da ake ruwan sama ta wanne ta wai kada ta jike. Kai takawa taka shimfiɗar tana tsuwa kuma ta tsuwa tashi ba wanda ya shimfiɗa ya halicci ƙasa ga ta na iyakar ganinka. An fashe na karatu kuma har alƙiyama ba za a cika ta ba. Eh, a turawa sun riga sun binciko, an gano cewa nan da shekara 20 duniya za ta mutane kaɗan. Yan iska ne, ƙarya suke. Ta mutane kaɗan a ina? Har yau inda ba kowa a faɗin duniya ya fi inda ake rayuwa yawa har yau ɗin nan. An fashe na karatu? To wanda ya halicci wannan sama da ƙasar, wa anzala lakum minas sama'i ma'an, yake ta saukar muku da ruwa daga sama a lokacin da kuke da buƙatar ruwan, kuma ya saukar da ruwan bi qadarin. Eh, wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. A saukar da shi da awo da ma'auni a lokaci guda, da shinkafa da masara a masu ruwa, kuma kowa ba shi daidai ruwan da yake buƙata. Wa ke sarrafa wannan ruwan? Ruwan da shinkafa take buƙata da masara ke buƙata duk ɗaya ne. In aka wa masara ruwan shinkafa ta gama yawo. To ranar yaushe ake ruwan masara da damina? Asabar da Juma'a da Ladi, sai a yi ta shinkafa Talata da Laraba, duk rana guda ne, amma kwa sai a bashi daidai abin da yake buƙata. Wa anzala minas sama'i ma'an kenan ko? Bayan nan fa'ambatna bihi hada'ik, da wannan ruwan sai muke tsirar da lambuna. Alhadika shine lambu wanda ke da shinge, shi ake cewa hadika. Idan lambu bai da shinge sunansa bustan. An fashe na karatu? In yana da shinge shine hadika. To ce fa'ambatna, da ya zo jin magana, ka dubi yadda ya giro zancen da kamar yana magana wani wanda bai nan ne. Khalaqa samawati wal ard wa anzala lakum menene min as-sama'i ma'an. To da aka zo tsirarwar sai ya dawo da cewa to fa ambatna bihi, mu ne muka tsirar da shi. Idan ba mamaki wani ce to ni ma yana ruwan ya kan rufi ya zubo ruwa kasa fiya, ce ni ma na yi ruwa. To ambatna bihi, tsirruwar da naka magani. To na'am, zai yi a tsirar? Bai yiwa. Fa ambatna bi hadaik, mu tsirar da ainihin lambuna za ta bahaja, masu ban sha'awa. In ka shiga lambu sai ga abin ya baka sha'awa, ko ba ka nan ba ne ba? Yau me yasa ka tura su ba su ruwa da fulawa ko da gidajensu ne? Domin kallon fulawa na ƙara ƙarfin ido. Ko in baka san wannan karatun baka san shi a yau. Fulawa ba kai kalan kalle shi haka nan, kana nan kalle shi haka nan, yana ƙara maka ƙarfin idanunka. To shi dan Najeriya shi ba ta ƙarfin ido yake ba, cikin ma ya cika tukun. Da shi za ka kaga shi duk ba kada ka bashi da labarin fulawa shi a samu dai ciki cika. Eh, ni'ima ce cikin ni'imomin Allah subhanahu wataala. Yasa ce za ta bahaja, mai ban sha'awa. Sai Allah ya ce ma kana lakum an tumbitu menene shajaraha, kuma ba ku isa ba, kuma ba ku iyawa ku tsirar da ainihin shuke-shuken da kuma bishiyoyin. In kuma ana iyawa, bismillah, ayi mu gani. Ana iyawa ne? Yo ko kaji da ake cewa kajin turawa duk abin ba shigantaka ba ne yo.
Shigantaka ne. Ka ɗauko kazar Allah, ka ɗauko ta bature, ka riƙe sa hannu ma ka gani, kai da gani ka san wannan tafi wayo. Ta Allah ba. Kuma saka suka gani. Ka saki kazar Allah, ka saki ta bature. Ta Allah kan ka kamo ta saka sha wuya, sai ta baka aiki. Amma wannan nake sakariya ce, domin ba aikin Allah ba ne ba direct. Wani ya shiga yayi wani sai yadda dabara, kana suke ta nan ma can ma sai ka kamo ta kawai shikenan. Kullum ma ka yi ta ba ta zuwa ko ina, sai da ni fuwa kana kuma ba daɗi, sai dai ta cika ma baki kawai ka. Amma wancan ta daɗi, don ba za a taɓa haɗa aikin Allah da na ba har tashar iyama. Sai za a ce a ilahun ma Allah. To yanzu wanda ya duk waɗannan ayyukan a ce akwai abin bauta tare da shi? Shi wani abin bautan me ya yi shi? Ya nuna mana abin da ya yi wanda ya cancanci abota masa. Allah ce bal a'a hum qaumun ya'dilun. Su dai kafirai mutane ne da ke neman.